الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo wannan gari mai albarka mai sirri, wannan gari na Yako wacce take cikin ƙaramar hukumar Kiru a jihar Kano ta Najeriya. Yau muna Alhamis 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 24 ga watan 11 na miladiya 2022. Wannan gari gari ne wanda Allah ya tattaro masa alkhairai da yawa waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Allah ya azurta wannan gari da mahaddata Alƙur'ani, ya azurta wannan gari da sharifai, ya azurta wannan gari da dukkanin alkhairai, musamman Sharif Gamba Yako, wanda da ka ambaci Yako da yawa a cikin 'yan uwa 'yan ɗarikar Tijjaniya, 'yan faila na Maulana Shehu Ibrahim, babban abin da zai zo musu cikin hadirinsu idan aka ce Yako, to ana magana Sharif Gamba kenan. Allah ya dawo da shi cikin rahamar Allah, kuma da mataimakansa waɗanda suke limamai da malamai, Allah ya saka kowa da alheri. Kamar yadda mai gabatarwa Sheikh Malam Bilalu ma ya gabatar mane wa dukkanin waɗanda suka samu dama halartar wannan maulidi na manzan Allah, wanda ba shi ne na farko ba shi ne na biyu ba, dama an yi maulidai da yawa, bari dai shi maulidi ba a kosawa da shi, saboda magana ya ake akan lamarin tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo shi cikin halitta, ya ce su koyi da shi. Saboda haka kaga shi kenan tattaunawa a cikin tarihin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato wani abu ne wanda al'ummar musulmai ba za su koshi ba cikin wannan kishirwa, kullum su ji sabon lamari na manzan Allah, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kullum sabo ne. To a irin wannan lokaci wanda bayan la'asar ne dama aka sa zuwa lokacin sallar magariba, kuma an yi za a karanci littafin Faidul Ahmadi, wannan mashahurin littafi na Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala, wanda ya wallafa shi ne akan maganar Maulidin manzon Allah. Idan an zo karatun maulidi, kamar da muke gani ne daga magabata, kullum muna faɗa mu koyi ne namu abubuwan da magabata suka rayu a kai kuma suka nuna akan karanta kasa'idu da yaban manzon Allah da karanta sira ta manzon Allah bayan an buɗe da addu'a an yi karatun Alƙur'ani. Waɗannan su ne abubuwan da ake gabatarwa a ainihin wannan farfajiya ta gabatar da maulidin manzon Allah. Saboda haka ba tare da na ja lokaci ba, za mu nemi albarka cikin littafin tahani'a wanda Baddu bin Sidina ya yi waɗannan baitoci na wannan kasida a cikin yabon manzon Allah da abin da ya danganci watan Maulidin manzon Allah. Ko da dai watan Rabiul Awwal ya gabata, amma makasudin karatun maulidin shine abin da ake ta ɗorawa a kansa. Za mu taɓa wannan tariha a taƙaice, sannan mu shiga cikin wannan littafi na Faidul Ahmadi. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربي العلي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر المولد شهر الهدى وسودني شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
قد خص بالربيع كان كالربيع الأرض وشفيع بكل قلب مودري.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفرح شهر الذهاب الترهي وفخرنا والمرح شهر النبي الأفضل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
شهر الفلاح والسرور شهر به سعد والرم وشهم بين شور متوجه مكلل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الفاتح إلى كون الفاتح من خص بالفواتح وهذا ختم الملل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الخاتم شهر النبي القاسم وفاتح وخاتم وآخر وأول.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الناصر الهادي شهر الآمر بالعرف شهر الظاهر بكل وصف أكمل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر الهادي لمنهج الرشاد وقائد وهادي إلى الطريق الأمثل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر السيد الأحمر وأسود من هذا سبب رسول يوم اعتزال الرسل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
وكفاها كلها آباءها وكلها بقوله أنا لها عند ابتداء الوجل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
ويا لها من خطها جوابه في الودع من ربه ستوقع واسمع لدينا تقبلي.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
أهلا بشهر المصطفى صفوة كل مصطفى وخير عبد قد صفى من ملك أو مرسل.
تهنئة ربي بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبقي بها مؤملي.
وشهر خير الخلق شهر جميل الخلق شهر أبي.
شهر الذي آثاره إلهه واختاره منه به خيره من انقضاء الأجل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
شهر الذي ما ساق ومن له الحسنى فقد جاء عليه جبريل أحمر بكل نور مقتلي.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
أهلا بليل 12 في ويوم أقر وإبنانك سهر ونور أفقه الجليل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
أهلا لكل ما ظهر من كرب يلفك في كرفيه بصر إلى مقامه العلي.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
وما أدعو من أجاب وعاملة إلى نسوا سبابة ثم اقترب بسجدة المبتهل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
كما تدلى الظهور كما ترى كسروا لها وعلى الكسر بسنن المجدل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد دفعت من خجله.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
وجنهم في نكد لربها بالرصد وهزلها عن مقعدي من أجل خير الرسل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
ولعنة الشيطان جرى عظيم الشان من أول البرهان لأذن ما به ابتلي.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
كلمة ذو الإفضال بأفضل الرجال في أفضل الليالي بالبلد المفضل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
أهلا بيوم عيد ما مثله من عيد قد أهل في المولود في محل ظالي.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
وصل الولادة وما أتاه السادة من قول ما أراد له في الأزل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
أهلا بيوم سمي محمدا خير اسمي رمزا لمعنى الاسم من جده ليجلي.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
بحمد الأولين له والآخرين فكان ذا يقينا من الكريم المفضل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
أهلا بيوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث سر الكون مقدمه المبجل.
ثانية ربي بلاد شفيع بالمنطق البديع أبي بها محمد.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kamar yadda waɗanda suka shirya wannan zama na maulidi Malam Hamza da Malam Tayyib da sauran mataimakansu suka nemi a tattauna a cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islam, littafin Faidul Ahmadi. To gashi kamar da yadda ake dan jagwalgwalawa a kowane lokaci cikin yaran na Hausa, Shehul Islam ya fara da sunan Allah mai rama mai jin kai, ya yi salati da taslimi ga annabin nan mai girman nan Annabi Muhammad. Yake cewa wato dan Alhaji Abdullahi, wato shi Shehu Ibrahim kenan, saboda sunan mahaifinsa Alhaji Abdullahi. Ya ce dan Alhaji Abdullahi wanda sunansa Ibrahim, shi Shehu Ibrahim yana faɗa sunansa zallar suna saboda nuna mana tawazu. Da yawa za ka ji yana fa'ayar Ibrahima in dama hakara fa'ayar Ibrahima in lam tadari. Kullum sunansa za ka ji yana faɗa zallar sunansa. Ya ce shi ne Ibrahim wanda baya kushewa yana mutuwa cikin jamala ta Ubangiji Maula kenan, majibincin lamarinsa. Ya ce wannan littafi shi ake kira wato ƙwarai na Ahmadi, wanda yake magana akan haihuwar Annabi Muhammad. Ya ce godiya ta tabbata ga Allah da harshe na martaba wanda yake tattaro sunaye da dukkanin sufofi da dukkanin makamai da dukkanin halaye da dukkanin tajalli da dukkanin kamala. Shi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da shi kafin samuwar samu daga ainihi na kai tsaye na samuwa. Allah ya tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zama asali a samuwar halitta, ya zama dalilin samuwar halitta. Shi ne manzon Allah nan da ya kasance annabi tun a yayin da annabi Adam yake tsakanin ruwa da tabo. Bari dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance annabi tun a lokacin da ba a maganar Adamu, ba a maganar ruwa, ba a maganar tabo. Ina godewa Allah na hamdu da godiya ta shukuru, kuma ina shaidawa ba abota da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya, ba bai haifa ba kuma ba a haife shi ba, tamka da ɗai bai kasance ga Allah. Shehul Islam ya ce ina shaidawa hakika shugaban nan namu Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Cewa ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya bayyana da hasken shugaban samammu domin ya sanya shi halitta wacce take da jini da tsoka, wato a cikin siffa ta mutane, kuma Allah ya yi nufin haka cikin tsakar falalarsa da karamcinsa ya samar da halitta. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya tsage hasken manzon Allah daga haskensa, domin shi manzon Allah hasken Allah ne. Allah shine haske asalan. Allahu nuru samawati wal ardi wa nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya. Nan dai asalin haske kenan, Allah shine haske. Haka surar take, suratul nuri. To hasken nan na manzon Allah, Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da haske, tunda ya ce kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haske ya zo muku daga Allah kuma littafi mai bayyana gaskiya shine Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kaji hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Allah ya sanya wannan haske na manzo Allah ya zama ginshiki yana tasbihi ga Allah tun kafin Allah ya halicci abin da ake kira lu'lu'anya durra kenan. Kafin ya halicci al'arshi da kursiyu da shekara 200,000 da dubu, wato shekara 200,000.
An karɓi hadisi daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girma fuskar Sayyidina Aliyu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken shi manzon Allah ne. Manzon Allah ne yake faɗar wannan, inji Sayyidina Aliyu, yake cewa tun kafin Allah ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci Annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Sulaiman, kafin ya halicci Annabi Musa da annabi Isa da shekara 624,000. Allah Tabaraka wa ta'ala daga nan ya samar da hijabai guda 12. Hijabin farko ana kiransa hijabin kudura, hijabi na biyu ana kiransa hijabul azma, hijabi na uku ana kiransa hijabul minna, hijabi na huɗu ana kiransa hijabul rahama, hijabi na biyar ana kiransa hijabul sa'ada, hijabi na shida ana kiransa hijabul karama, hijabi na bakwai ana kiransa hijabul manzila, hijabi na takwas ana kiransa hijabul hidaya, hijabi na tara ana kiransa hijabul nubuwa, hijabi na 10 ana kiransa hijabul rufi'a, na 11 ana kiransa hijabul da'a, na 12 ana kiransa hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗannan hijabai ɗaya bayan ɗaya. Hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ibada ta tasbihi da yanda Allah ya so kai masa wannan tasbihi. A cikin hijabul kudura hasken manzon Allah ya yi shekara 12,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. A cikin hijabul azama shekara 11,000 hasken manzon Allah yana tasbihi yana cewa subhana alimi sirri wa akfa, subhana alimi sirri wa akfa. A cikin hijabul minna shekara 10,000 hasken manzon Allah yayi yana tasbihi yana cewa subhana rafi'il a'la. A cikin hijabul rahama shekara 9,000 hasken manzon Allah yana tasbihi yana cewa subhana raufir rahim, subhana raufir rahim. A cikin hijabul sa'ada shekara 8,000 hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yana tasbihi yana cewa subhana man huwa da'im la yazul. A cikin hijabul karama shekara 7,000 yana tasbihi yana cewa subhanal alimil hakim. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi yana cewa subhanal dhil mulkil a'la. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 yana tasbihi yana cewa subhana rabbil arshil azim. A cikin hijabul nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi yana cewa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A cikin hijabul rafi'a hasken manzo Allah ya shekara 3,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil quddus. A cikin hijabul da'a hasken Annabi alaihi salatu wassalam ya shekara 2,000 yana tasbihi yana cewa subhanal qadimil azli. A cikin hijabul shifa'a hasken Annabi ya shekara 1,000 yana tasbihi yana cewa subhanal malikil ma'bud. Haka wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana bautawa Allah. Shi yasa shi Ibrahim ya faɗa cikin baitin sa na diwani yana cewa laqad abadal maula wa ma thamma abid. Hakika shi manzon Allah ya bautawa Allah a wannan yanayi ba a magana wani mai bauta siwa ba shi manzon Allah ba. Wa min alwarihi al-arsh wal falak, daga hasaken manzon Allah ne al'arshu da falaki wato take da kuma dukkanin halitta. Ga wasu baitoci waɗanda Abbas ɗan Abdul Muttalib, wanda babba ne na manzon Allah, yawa manzon Allah wannan yabo a gaban manzon Allah. Baitocin mun sha fassara su, musamman waɗanda suke kukuta hanyoyin sadarwa ta mabambantan hanyoyi daban-daban, mun fassara waɗannan baitoci. To amma saboda wannan lokaci takaitacce ne, magariba muke hai, za mu karanta nassin larabcin inda Abbas ɗan Abdul Muttalib ya yi manzon Allah a gaban manzon Allah, abinda manzon Allah ya ce Shi Abbas dan Abdul Muttalib ya ce da manzo Allah zan yabe ka, ya ce ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka ko kuma Allah ya tsare ka daga wato gura-guran harshe ko sakin baki. Yace min qabli hadin fi biladi wa fi mustawda'in haythu yaqsubul waraqu thumma habatta bi dhaka la basharun anta wala mughatun wala alaqu وطهرت تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق وردت نار الخليل مختتما تزول فيها فلست تهتلق تنقل من صالب إلى رهيب إذا مضى عالم وجاء طبقوا حتى توى بيتك المهيمن من خلف عليها تنقل وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق فنحن بذلك الضياء في النور وسبل الرشاد نختلف. Waɗannan baitoci waɗanda aka yi su a gaban manzon Allah su kadai da muka za muka fassara su za su cika sa mana lokacin mu gaba ɗaya. Amma dai abin da suke nunawa a gaban manzon Allah, shi Abbas ya nuna cewar annabi ba wai lokacin da aka haife shi ne ya bayyana ba, a tun azal manzon Allah yana nan, Allah ya halicce shi, ya halicci haskensa, wato tun kafin halitta ka tsarkaka. Saboda wato shi lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai ban mamaki, ya yi taɗauri kafin kasancewar su a haife shi. Wato ba ma manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam babban bango, ai hatta dan adam manzo Allah faɗa a hadisi cewa al-arwahu junudu mujannada, su rayuka wato rundunoni ne waɗanda suke masu ƙarfi, idan sun yi ta'arufi sun san Allah tun a haɗuwarsu da ruhi, to sun zo duniya za su kulla alaƙa. Waɗanda kuma suke ƙiyayya tun a haɗuwarsu na alamul arwahi, don su zo duniya ba sai an samu wannan wato bambanci a tsakaninsu. Kuma Alƙur'ani ya tabbatar da haka ya ce wa qad khalaqakum atwara, hakika Allah ya halicce ku atwara, mataki bayan mataki. Saboda haka lamarin nan na sayyidina Rasulullah wanda shine abin da musulmi yake da kishirwa dan kada a gaya masa wani abu na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, musulmi ya rawa ya shakka a cikin lamarin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Waɗannan da baitoci na Abbasu na Abdul Muttalib abubuwan da suke nunawa kenan a gurguje, cewa annabi ya sauka a garuruwa a lokacin da ba mutum za ka kira shi ba, kuma ba gudan jini ba, ba doka ba, bari dai kai a tsarkakewa ne. Ka hau jirgin nan na annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufana ya halakar da gunkin Nasau da ya kuka da wato wala ya kuka wa yusa wa nasara da waɗannan. To ana ishara ne hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta zan annabi Nuhu, sannan hasken manzo Allah ya biyo ta zan annabi Ibrahim, ya biyo ta zan annabi Isma'ila alaihi salam. Wani mai waƙe wanda ake kiransa wato Ibn al-Khadim ya yi manzon Allah da waɗannan baitoci ga su kamar haka: ya Mustafa min kabala da shati adalin wal qawlu lam tuftana huwa galaqu ayaru makalukun sanaka ba'da ma sana ala kalamikal kallahu. Wato ya zababban halitta tun kafin halitta annabi Adamu, tun kawo tana da ba a buɗe ta ba, yanzu a samu wani abun halitta ya ce zai kure yaban manzon Allah, ai babu, tunda Allah ne ya yi cewa innaka la'ala khuluqin azim. Saboda haka sai Ibrahim ya ce to ni ma tunda fage ne na yabo barin ɗana. Yake cewa abadan tafu bi madhikal afwahu ya khayra man yantabi al awwahu ya mustafa al akwani qabla qiyaniha fardan laqad fuqida lahu al ashbah. Wato har abada bakuna suna kanshi suna kansasa da yabanka ya Rasulullah, ya fi yan wanda mai yawan komawa zuwa ga Allah yake kai kawo zuwa gare shi ne mala'ika Jibril. Ya zababban kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne ya Rasulullah. Hakika an rasarwa da manzon Allah kini, ta ina za a samu sa'an annabi irin annabi? Ai ba bayan tun azal Allah ya yi nufin ɗaukakar manzon Allah, shine badaɗin Allah, shine mai zance da Allah, shine ruhin Allah wanda Allah ya tsarkaka da kaɗaituwa, shine mai bishara, shine mai gargaɗi, shine ruhun wannan kasantattu. Kai mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah, shine mai kawo ɗauki, shine mai karamci, bai wanda manzon Allah ya zo da ita shiriyar wannan halitta, kuma shine ma dai wadatuwar wannan halitta. Shi Ibrahim ya ce kai bari mu gaya muku abu fa ya yawaita da yawa, an sha da duniya ga jimare na zahiri, an shayar da ruwan cikinsa da sirrin tawassuli da manzan Allah. Wannan tun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana jariri kenan. Zababban kasantattu, taskar halittattu, wato shiriyar halitta. Shi ba farin mutane shakallo idan ka fuskance shi don nufin shiriya, zaki ne ba gaba da gaba ba, shi kogi ne wajen baiwarsa, mai kwaranyowa wajen kyautarsa. Shi Ibrahim ya ce kai bari, ai annabi gaba da da nan yake. Idan ana maganar annabi, wa yake maganar wata, wa yake maganar zaki, wa yake maganar kogi? Ai waɗannan wasu yanki ne, wani tsire ne daga cikin duka. Shi kuma manzon Allah ai shi ne duka. Don ana maganar duka, wa yake maganar gutsire? Shi Ibrahim shi ne mulkisu inda kulli ma adnahu. Shi ne wanda yake magana, wato ana maganar duka, to wa yake ma magana kuma wani gutsire kuma? Ai ya faɗa wani gutsire na cewa huwa kullu min kullu badala wa zahira wa bahar suwa kuma da nabi ya faɗa cikin diwani. Sai idan kana neman lamarin manzo Allah, huwa kullu, manzo Allah shi ne duka, minhul kullu, kuma duka ma daga gare shi ne. Yace ba ba su kogin wani annabi mu dai wa roƙo ba ma san buƙatar sha ba. In dai kogi ne ba na manzon Allah ba, malama bi masharabu, ba mu da abin sha a cikin kogin da yake ba na manzon Allah ba. To shine da irin nan abu da shi faɗa. Yace saboda haka ne idan mai balaga yana so ya koyi cikin yabansa, to dan kaɗan zai samu a cikin kaɗan, tunda Allah ne ya bai annabi, shi yake yabe shi. Yace ya zaɓa ban kasantattu, yau ga wani bawa a fagacin ku, ya zo fagacin ku, farfajiyar nan taku shine barhama ce cikin abin da ya ɗaso. Ka fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi saboda ya rabauta cikin abin da yake so. Tsiran Allah da amincin Allah su kara tabbata ga manzon Allah da alayensa da sahabbansa. Matukar mai kira ya yi kira ya ce ya fiye yin wanda mala'ika Jibrilu yake kai kai zuwa gare shi. Ibrahim ya kawo salatul fatiha nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
الفاتح لما أغلق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haka ne Shehu Islam ya ci gaba da kawo maganar lamar manzo Allah cikin wannan littafi ne alƙawari. Ya ce an rawaita cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa ne Allah ya halicci komai. An karɓa hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattabi, ya ce wata rana manzon Allah yana magana da shi, ya ce ya Umaru, ka san ni kowa ya amsa dai? Sayyidina Umar ya ce bai san manzon Allah. Ashe bara ya gaya mana, ya ce Muhammadu lam yareku gairu ilahi. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya san shi sai Allah. Allah kaɗai shi ya san manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah ya ne tabbata sai na Umar ya ce ni ne wanda manzon Allah zai faɗa hakikanin lamarinsa da kansa gwargwadon yadda halitta za ta ɗauka. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da riguna tuli, gwargwadon yadda sahabbai suka fahimta, kowane sahabi akwai yadda ya fahimci annabi. To haka halitta kowace akwai yadda ta fahimci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yace ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700, kuma shekara 700 wanda ta dace da irin wannan yanayi da irin kuma wannan lokaci. Domin ita shekara da ake faɗa ko ma'ana sa'a ya danganta da ayaya ake sa'a ɗin. Akwai sa'a ɗaya a ranar tashin alƙiyama, awa ɗaya shekara 1000 ce, awa ɗaya shekara 1000 ce. Wato shekara yake cewa sa'ala sa'ilin bi azabin waqil al-kafirin laysa lahu dafi min Allah dhil ma'arij ta'ruju malaikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, 50 shekara 50,000 a baiwar daga 7 zuwa 12, sai ya ce 50,000 sana, shekara 50,000. Kaga 10,000 a wannan tsayawar a gaban Allah, duk awa ɗaya gaban Allah a wannan shekara 10,000 ce, shekara 10,000 ce. To irin waɗannan shekaru da ake faɗa cewa maza Allah ya yi bauta, saboda hankalinmu ne kama gwargwadon yadda ƙwaƙwalwa za ta kama ne, amma abin ya wuce tunanin halitta. Jalalu rasulullah ya rafa kiriya kenan, shekara wato 700, farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, in ji shi Manzan Allah ke ga sai na Umar. Kuma manzan Allah take sai ya ce ba na faɗi wannan ne dan alfahari ba, saboda shi manzan Allah babban alfaharinsa ka kira shi Abdullahi, shi shine sunan da ya fi so shi manzan Allah. Ya ce ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyu daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, wato hasken alƙalami ya kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken da yake kawunan halitta daga haske na, hasken ma'arifa wanda yake cikin zukatan mu'mini daga haske na. Ba dan alfahari ne wannan bai ji manzon Allah. Yace ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah saboda ni ne Allah ya tattara annabawa da manzanni. Yace idan na turo ku kuna cikin zartar da annabta da risala, kazam sai ga annabi Muhammadu ya zo, za ku yadda ku zama ku ne sahabbansa, ku ne ansaru? Annabawa suka yadda. Sannan alƙawari na gaba Allah ya gaya wa annabawa da manzanni cewa idan kun gama rayuwar ku manzon Allah bai zo ba, in za ku tafi za ku gaya wa al'umma ku cewa ku kun zo, wato share fage ne annabi Muhammadu yana tafe. Suka yadda da wannan. Sannan Allah ya turo annabawa da manzanni. Kuma ayoyi ne guda biyu na aya ta 81 a cikin suratu Ali Imran zuwa aya ta 82. A ciki Allah ya kawo wannan alƙawarin, shine wai za ka Allah mai saka nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin inna thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Wato wannan ayoyi abin da suke nufi kenan, cewa za ku yi imani. Allah ce to ku shaida ne mana daga masu shaidawa, kuma duk wanda ya juya baya akan wannan alƙawarin to ya zama ya fita daga da'ira. Annabawa ba za su fita daga da'irar Allah. Bari dai wannan abin da ake gaya mana, kamar yadda kalmar ɗan Hausa take cewa an tauna tsakuwa ne saboda aya ta shiga taitayinta. Wato saboda mu al'ummar manzon Allah, kada mutum ya bayyana ya ga shiriyar manzon Allah ya ga yana sha'awar wata shiriya ba ta manzon Allah. To Allah ya raba mu da wannan hadari. An karɓa hadisi daga sayyidina Jabir bin Abdullahi, kamar yadda Shehu Islam ya kawo nan, cewa wata rana Jabir bin Abdullahi ya ce wata rana sai ga diga manzon Allah. Sai na ce ni kuma roƙa manzon Allah wata tambaya. Sai na ce ya Rasulullahi, ina so ku bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabin ka kafin komai. Wannan haske ya kasance yana kewayawa a kudurar Allah. A wannan yanayi ba a maganar lokaci, ba a maganar lawal mahfuz, ba a maganar alƙalamin kudura, ba a maganar aljanna ko wuta ko mala'ika ko sama ko ƙasa, ba a maganar rana ko kuma farin wata, ba a maganar wani aljini ko kuma shi wato ɗan adam, ba a maganar wannan. To Allah tabaraka wa ta'ala da ya so ya halitta sai ya raba wannan haske gida huɗu, hasken manzon Allah ya an koma ma magana shi Islami wanda ta nan ya ɗauko wannan iktibasi na wannan hadisi, wato fa awwal khalqi Allah nuru Muhammadin. Saboda haka a cikin Allah ya kasa waɗannan hasake gida huɗu. Kasan farko yayi alƙalamin kudura, na biyu lil mahfuz, na uku yayi wato al'arshi. Ne ka ya sake raba rabuwar ƙarshe gida huɗu. A na farko yayi mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu yayi kursi, na uku yayi sauran mala'iku. Ya sake raba rabuwar ƙarshe gida huɗu. A na farko yayi sammai, na biyu yayi kasai, na uku yayi aljanna da wuta. Ya sake raba rabuwar ƙarshe gida huɗu. Na farko yayi hasken maganan mu'minai, na biyu yayi hasken zukatansu, shine ma'arifa da sanin Allah, na uku yi hasken ɗebe kewa, ita ce kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ibrahim ya ce na yi baiti a nan, na yabi annabi, na ce dukkan salati da salimi da duka da ɓangare su tabbata a bisa wanda yake abin zabi zaɓaɓɓe, wanda Allah ya kawo shi daga cikin jama'a farare. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Walau shawar islam wasu annabi ya ce Allah ka sanya mu daga cikin hadiman manzo Allah, ka sanya mu daga cikin masoyansa. Wannan addu'a ce Ibrahim da ya mana, Allah ya karɓa addu'arsa. Duk wani masoyin shi Ibrahim da gaskiya masoyin manzo Allah ne. Duk wani masoyin shi Ibrahim da gaskiya to babu tantama masoyin Annabi Muhammad. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yace mu zama daga cikin masu taimakon sunnarsa, masu taimakon addininsa, kare mu daga dukkanin bala'o'i da musibobi.
Ka kare mu daga dukkanin damuwa da bacin rai, domin rahamarka ya ne cikin masu jin. Shawul Islam ya ce yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufin ya dace Annabi Adamu, hakika ya samar wa Annabi Adamu alfahari da girmama, domin ya halicci Annabi Adamu da kudurarsa, ya kusa wa Annabi Adamu rai, kuma ya sanya wannan haske a tsatson Annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su yi sujjada ga Annabi Adamu, wanda Alƙur'ani ya kawo wannan. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Shaykhul Islam yake mana ishara, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wannan aya ta yi magana a bisa halittar Annabi Adamu da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ya mala'iku. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa tunda lokacin da ubangijin ka ya ce da mala'iku, ni zan sanya halifa ta a bayan ƙasa, sai mala'iku suke cewa ya Ubangiji, ka sanya halifar da za ta zo tana barna a bayan ƙasa, tana zubar da jini naki, bayan muke tasbihi muke tsarkake ka ba dare ba rana. Allah ya ce na saka wanda ba ku sani ba. Allah ya halicci Annabi Adam, ya sanar da Annabi Adam sunaye gaba ɗaya, sunaye wato musammiya ce ne, kamar kayan aikin gida, kamar taɓarya, kamar turmi, kamar allura, kamar bisilla, kamar fatanya, kamar magirbi da makamantansu. Shi aka sanarwa da Annabi Adam. Kuma malaman tafsiri suka ce hatta sunan rihi ma sai da aka sanar da Annabi Adam, da sunan babban rihi da ƙarami duk sai da aka sanar da Annabi Adam. Sannan aka bujuro da waɗannan sunaye wurin mala'iku. Allah ya ce to ku sanar da ni waɗannan sunaye in dai kun gaskanta cewa ku kuka fi cancanta ku zama halifofi na ba kaza. Suka ce sarki ya tabbata gare ka, ba ilimi gare mu sai abin da ka sanar da mu, domin kai ne masani ko ne. Haka dai Qur'ani yake faɗa. Sai Allah ya ce sai muka ce da Annabi Adam ya sanar da suna waɗannan sunayen waɗannan abubuwa, ya sanar da su. Tunda ya sanar da su kuma ya zama jagoran su. Allah ya ce muka ce da mala'iku su yi sujada ga Annabi Adam, da suke sujada. To a nan abin da Shekul Islam yake kawowa a dalilin hasken manzon Allah ce, kuma an aje hasken manzon Allah a bayan Annabi Adam. Mala'iku suka tsaya sau sau suna kallon hasken Annabi Muhammad. Annabi Adam sai yake tambayar Ubangiji, ya Ubangiji, waɗannan mala'iku me ke gare su suke kallon bayana? Sai Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken Annabi Muhammad wanda zan fita da shi daga tsatsanka. Sai Annabi Adam ya riƙe alfarmar a ciro masa wannan haske, a dawo masa da shi inda mala'iku za su dinga gaba da gaba da shi, suna kallon sa yana kallon su. Aka ciro wannan haske na Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka dawo da shi goshin Annabi Adam. Daga nan Annabi Adam ya sake roƙon Ubangiji alfarmar a dawo masa da hasken manzon Allah inda shi ma zai dinga alfahari kallon wannan haske yana dosana daga ciki. Aka ciro wannan haske aka dawo da shi ɗan yatsa sababa musabbiha, wannan ɗan yatsa da ake kiransa manunin ɗan yatsa. Aka dawo da wannan haske. Annabi Adam ya roƙi Ubangiji cewa akwai ragowar wasu hasaken ne bayan wannan haske? Sai manzon Allah ya ce da akwai hasken wato sahabban nan na wannan manzon Allah, su ne al-khulafa'ul arba'a, shine sai hasken Sayyidina Abubakar da hasken Sayyidina Umar da hasken Sayyidina Uthman da hasken Sayyidina Ali. Aka sanya hasken Sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, hasken Sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan kuru, hasken Sayyidina Usman a ɗan yatsa na ɗan kuru, aka sanya hasken Sayyidina Ali a babban ɗan yatsa. Shehu Ibrahim ya kawo salatul fati a daidai nan gurin. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Haka ne Shekul Islam ya ci gaba da addu'a, ya ce Allah ka sanya mu dan alfarman manzo Allah mu zama daga cikin zaɓaɓɓu ababen zaɓi, mu zama daga cikin rundunar taimakon wannan addini, ka kashe mu cikin ƙaunar manzon Allah. Wannan annabi abin zaɓi, ka taso mu cikin tawagar jama'arsa, wato mu samu alfarmar manzon Allah, ka saukar da mu a cikin aljanna mafi ɗaukaka. Haka ne hasken Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama abu tsarewa, abu kiyayewa.
Ana ciro shi daga dadanni tsarkaka na mazaje tun daga Annabi Adamu zuwa annabi Shisu zuwa annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim zuwa annabi Ismail zuwa tsarkakan mahaifa ta mataye. Allah ya tsarkake sirrin manzon Allah, babu wata mahaifiya wadda za a ce ta taɓa yin fasikanci a ce hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo ta mahaifarta, ko wani uba wanda za a ce ya yi fasikanci ba hanyar aure ba a ce hasken manzon Allah ya biyo ta zansa, ba taɓa yi ba. Allah ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kansa ya ce an aiko daga cikin zaɓaɓɓun ƴaƴan annabi Adam zamani bayan zamani, babu wani dangi da zai rabu gida biyu sai na zama daga cikin mafi tsarkin su. Shi sa Imam Busiri shi ma wannan hadisi ya kalla ya yi itibasi yake faɗa a cikin hamziyarsa, ya ce baka gushe ba a cikin koyon kasantattu ya Rasulullah, ana zaba ma tsarkakan iyaye mataye da tsarkakan iyaye maza. Babu wani yankewa na annabawa manzanni da za su tafi sai sun ba al'ummar su labarin za ka zo ya Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To Shehul Islam ya yi addu'a nan yake cewa Allah ka kare mu dan kare da ka bai wa sirrin manzon Allah. Kuma Allah ka kare mu daga dukkanin mai batarwa, san zuciya ko shedan ko san duniya, har dai mu samu tsarkakan nan ta tabbas da tsaftace wannan cikakkiya, mu samu sirrin nan naka abin boyewa da ilimin nan abin taskacewa. Allah ka amsa mana haka. Har dai bayyana jikin manzon Allah ta jiki da tsoka cikin al'umma ta zo kenan. Wato da misali kamar yadda ya gabata, sai ga wannan haske yana kyalkyalawa a goshin mahaifin manzon Allah, shine Abdullahi dan Abdul Muttalib. An rawaita cewa shi Abdullahi ya faɗa da kansa wata rana ya yi bacci a farfajiyar harami, sai mafarki ya ga wasu sarkoki guda huɗu suna fita daga gare shi, ɗaya sarka a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya lib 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 lib, bishiya mai haske mai ganye. Amma ahalin gabas da yamma, kudu da arewa sun zo suna jin inuwa a wannan bishiya da ahalin sama da ƙasa. Ko da gari ya waye kuwa sai shi ma da manzo Allah yake tambayar ma'abota fassara mafarki a wannan lokaci, suka ce to gaskiyar magana idan wannan mafarki naka fassararsa ta tabbata, wanda za ka haifa shi ne wanda ahalin sama da ƙasa za su yi imani da shi, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya ainihin fitar da wannan haske na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama daga jikin sai ya je Abdullahi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya motsa zuciyar mahaifin manzon Allah akan yayi aure. Bayan kuwa da mataye kyawawa son kowa kin wanda ya rasa, masu dukiya sun kawo wa mahaifin manzon Allah kamar barar suna so ya aure su. Ya inganta ma akwai wata bayahudiya wata ta karanta Attaura kyakkyawar karantawa, kuma ta fahimce ta, ta kalli hasken nan na manzan Allah a goshin mahaifin manzan Allah. Ta ce ka zo kai lalata da ni, take gaya mahaifin manzan Allah, zan baka adadin raƙuman da aka fanshe ka da su. Su ko raƙuman da aka haifi mahaifin manzan Allah da su raƙuma ne guda 100 akan wata waƙi'a da ta afku akan Abdul Muttalib kakan manzan Allah a haƙori jiyar Zamzam. Wannan wata doguwar kisa ce wanda Shehu Malam Ismail Khalifa na Shehu Malam Tijjani ya sha karanta ta sau da yawa a gurin maulidin da ake gurin Shehu Malam Tijjani. Amma yanzu saboda maganar lokaci ake kuma ga magariba ta so, wasu lokuta an masu bin mu a shafuka za su iya samun lokacin inda muka je an samu lokaci an karanto wannan dogon kisa. Amma dai alhali halin malmunin wannan kisa ta Abdul Muttalib akan haƙori ke Zamzam, Laraba sun ce ba su yadda ba sai a yi da su, har suka so ta da rigima. Da ƙarshe dai Allah ya tuna matsayi da daraja na kakan manzan Allah Abdul Muttalib, to dole suka sallama masa shi ya haƙori da Zamzam. Bayan da cike ta aka yi, asalin rijiyar Zamzam ne ta annabi Isma'ila ce da sai da Hajara, wanda doguwar dogon tarihi ne shi ma nan. To abin da ya faru, shi Abdul Muttalib ne da aka yi masa burin 'ya'ya a lokacin, saboda ɗansa ƙwaya ɗaya a lokacin Harisu, saboda ana kiransa Abul Haris. To da ya ji zafin burin 'ya'ya da aka yi masa, sai ya alƙawarin duk lokacin da Allah ya bashi 'ya'ya guda 10, ko kuma a aka bashi 'ya'ya da yawa da za su kare shi, to zai soke ɗaya. Kuma sai gashi an bashi 'ya'yan da yawa, da ƙarshe aka bashi mahaifin manzon Allah, duk da ba shi ne ɗansa na ƙarshe ba.
Domin hatta Abbas ɗan Abdul Muttalib ai mahaifin manzon Allah ya girme shi. Saboda haka dai soyayyar Abdullahi ta shiga cikin zuciyar Abdul Muttalib, ya tafi zai soke shi, kuma abu bai yiwu ba dai har sai da aka finci mahaifin manzon Allah da raƙumi 100. Wannan shine dai a taƙaice. A wannan bai hudiya ta ce za ta ba mahaifin manzon Allah raƙumi 100 idan ya yi lalata da ita, ya ce a'a, ai ni da aikata haramun wallahi gara na mutu. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, da yaya kike nema na da irin wannan lamari? Kwana haka kwana a tashi, shi mahaifin manzon Allah wanda ake kiransa Abdullah ɗan Abdul Muttalib sai ya gaya wa mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa sunanta Fadima, wato kakar manzon Allah ta wajen mahaifi kenan sunanta Fadima. Haka nan kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya sunanta Fadima. Ƴar manzon Allah sunanta Fadima. Marikiyar manzon Allah sunanta Fadima. Abin da yasa muke gara wannan raɗin a bakin mu saboda zazzagawa, shi yasa muke gara wannan raɗin a bakin mu. Wato kakar ba kakan ba, kasan su ba sa bambancewa tsakanin wato kaka namiji da kaka mace. To kakar manzon Allah ta wajen mahaifiya da kakar manzon Allah ta wajen mahaifi da ƴar manzon Allah da barkiyar manzon Allah suna tare da kuma su suke raka da zazzagawa, su ne gatawa. Eh to alhamdulillah, saboda haka dai wannan kaka ta manzon Allah ta sa wa ɗanta mahaifin manzon Allah albarka. Ta ce Allah ya ma albarka, Allah ya ƙara ma soyayya. Saboda haka aka nemo wanda zai aura, a aka nemi wannan aure, aka samu wadda ta fi kowace mace daraja a wannan lokaci da girma, ita ce Sayyida Amina, ita ce ɗan Qurayshawa mai daraja ɗan dangi. Aka yi wannan aure na magabatan manzon Allah, kuma a cikin watan Rajab aka yi wannan aure, kuma aka tare aka ɗau cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da aka ɗau cikin manzon Allah, Allah tabaraka wa ta'ala ya fito da wasu abubuwa na mamakai don irhasatu al'amarin manzon Allah na kawariqul adat. Domin da aka ɗau cikin manzon Allah a cikin wannan dare na Juma'a, wato daren Alhamis da dare, abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci mala'ika Ridwan wanda yake gadin aljanna, ya ce a buɗe aljannar Firdaus saboda farin ciki da ɗaukar cikin manzon Allah. Sannan mai kira ya yi kira a sama da ƙasa, ana kira ana cewa a saurara, hakika hasken nan abun ɓoyewa, abun taskacewa a cikin wannan dare, wannan haske na annabi mai shiryawa ya tabbata a cikin Sayyida Amina, wanda a cikin ta ne halittarsa za ta cika, kuma zai bayyana ya zo duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Kai bari ka ji dai Shehu Ibrahim ya ce ga hadisin nan da zan kawo ma na Ka'abul Ahbari, da Ka'abul Ahbari a karɓa cewa an yi kira a cikin wannan dare a sama da dukkanin faɗin sama, an yi kira a ƙasa da dukkanin guraren ƙasa, ana cewa hakika hasken nan wanda manzon Allah yake cikin sa a daren nan ya tabbata a cikin Sayyida Amina, aljanna ta tabbata gare ta. Sai ga abun mamaki, gumakan duniya duk sun waye gari sun kikkibe saboda lamarin manzon Allah, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya to zuwa kenan sallallahu alaihi wasallama, gumaka sun kikkibe, ana cewa aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina. Da Qurayshawa suna cikin fari da yunwa da wahala, sai arziki ya zo wa Larabawa da koren ganye da 'ya'yan itatuwa da damuna mai albarka suka zo wa Larabawa ta kowane ɓangare, da kansu suka sanya wa wannan shekara shekarar hukumi da albarka. Ga hadisi na daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi, sai da Amina ta ce yana daga cikin alamun ɗaukar ciki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace dabba daga cikin dabbobin Qurayshawa ta yi furici. Wannan dabba ta kalli wannan dabba ta ce, wallahi na rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya da lahira. Larabawa wato ya zama da gadajen sarakuna masu mulki a wani lokaci sun karere, dabbobin gabas sun yi yamma, na yamma sun yi gabas, na kudu sun yi arewa, na arewa sun yi kudu, suna bishara da ɗaukar cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin abin da aka karɓa daga sashin malamai, sai da Amina ta ce yayin da ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta a cikin watan Rajab, ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi Ya zo yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina ta ce, na ce kai waye? Ya ce ni ne Adamu baban mutane. Sai na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da alfaharin wato Larabawan Mudar da Rabi'a. A yayin da wata na biyu ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni, ji sai da Amina yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzan Allah. Sai da Amina ta ce, na ce kai kuma kai waye? Ya ce ni ne shi su, wato annabi shi su kenan. Ta ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a baki sanin ma'anonin Alƙur'ani. A wata na uku kuwa wanda ya shigo zuwa gare ta yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓen Allah, wato ya annabin Allah. Sai da Amina ta ce, nace kai kuma kai waye? Sai ya ce ni ne Idris, wato a wata na uku kenan. Ta ce me kake nufi? Ya ce ina ba ki ishara ya ɗau ciki da annabi wanda yake jagora ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine wato a wata na uku. Saboda duk wani lokaci bari mu shiga cikin summarize ɗin da aka yi. A wata na huɗu, wanda ya zo mata shine Annabi Nuhu alaihi salam, ya ce da sai da Amina shi manzo Allah shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar Annabi Hudu ne ya shigo, ya ce manzo Allah shine ma'abocin ceto a ranar alƙawarin azaba ga kafirai, rahama ga mu'minai. A wata na shida Annabi Ibrahim ne ya zo sai da Amina. A wata na bakwai Annabi Isma'ila ne ya zo sai da Amina. A wata na takwas Annabi Musa ne ya zo sai da Amina. Kowannen su yana ba da labarin matsayin manzon Allah. A wata na tara Annabi Isa shi ya zo gurin sai da Amina ya ba da labarin matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai da Amina ta ce ita bata ji wani laulayi na maganar ɗaukan ciki ba ko amai ko wani marmari ko wato bari dai kawai cikin bacci, tsakanin bacci da faɗake ta ga ainihin wani mutum ya bayyana gare ta, yake cewa shin kin san kin ɗau ciki da abin shugaban halitta kuwa? Kin san kin ɗau ciki da shugaban halitta kuwa? Sannan wannan mutum bai sake zuwa ba sai da haihuwa ta kusa. Ya ce idan kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, sannan ki sa masa suna Muhammadu, shine manzo Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko da yake lokacin da aka haife shi a ranar suna, shi ma Abdul Muttalib haka ya sa wa manzon Allah. Da aka zo ranar bayyana suna ya ce ya sama suna Muhammadu. Ake tambayar Abdul Muttalib, yaya ka sanya wa wato wannan jariri suna Muhammadu bayan a cikin silsilarka tun daga Adnan har zuwa wato Hashim babu mai suna Muhammadu? Sai ya ce abin da ya sa na samu suna Muhammadu saboda farko da ƙarshe su dinga gode masa. Shine ahadan biyo mai sunni, kamar yadda muka karanta wannan ta hanya ta fadu bin sidina, ai ya kawo wanda yake cewa ahadan biyo mai sunni Muhammadan khairasmi ramzan liman al-ismi min jaddihi li yanjili ya abdul awwalina da wal akhirina fa kana la yaqina min al-karim al-hudhi. Yace so nake farko da ƙarshe su dinga ainihin gode masa. Yana daga cikin karramawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya ainihin yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A shekarar da aka yi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba haifi mace da ko da guda ɗaya, maza aka dinga haifa saboda girmamawa ga manzan Allah. An samu abubuwa na mamakai da yawa, kamar ƙoramar Sawata ta game daga ƙarshe ma wato ta tsaya da gudu kuma da ƙarshe ta game, kamar wutar Farisa wadda ake bauta mata shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, sai ga wutar ta mutu saboda zuwan manzon Allah. Sarkin Kisra ya shiga cikin damuwa, kambin kansa na sarauta ya ma da kasa, ya shiga cikin baƙin ciki da damuwa. Yake tambayar malamai da bokaye ya ne labari, suka ce haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa. Haka nan Rabiul Awwal ya kama, a cikin Rabiul Awwal daren farko farin ciki da murna ya tafi ta gaske da Amina. A dare na biyu an ba ta bishara da samun buri. A dare na uku an ba ta labari da cewa ta ɗau ciki da wanda zai tashi cikin godiyar Allah hamdan wa shukran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama suna tasbihi. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim alayhi salam a cikin baccinta. A dare na shida cikakken farin ciki ya tabbata gare ta kuma bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai ta samu hasken yardar Allah da wadatuwa. A dare na takwas ta samu harshe na farin ciki da murna yana kira yana cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara kuwa dukkan arzikinta ya bayyana da wadatuwa. A dare na 10 ta ji amo na mala'iku A sama suna godiya ga Ubangiji. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya sun bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar naƙuda naƙuda tana so ta kama ta, wato za ta haifi manzon Allah kenan, sayyidul wujudi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A lokacin da haihuwar sai da Amina ta zo ta haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ta kasance a gida ita kadai, sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta. Haihuwar Annabi ta to kenan. Sai da Amina ta sha mata da abin sha wanda yake fari ne, ta ɗauka ta sha, haske maɗaukaki sai ya haskaka gare ta, sai ta ga wasu mataye dogaye kansu ɗaya. Waɗannan mataye sun so su kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf, Larabawa kyawawa, kansu ɗaya. Suka zo suka zagaye ta, sai ta ce, daga ina kuka san da ni kuwa? Ɗaya ta ce ita ce Asiya, wannan mumina wacce take wadda ta yi kariya ga Annabi Musa a lokacin da yana jariri, lokacin da aka tsinto shi aka kawo shi gidan Fir'auna. Ɗaya kuma ta ce ita ce Nana Maryam, wadda mahaifiya ce ga ainihin Annabi Isa alaihi salam. Ragowar matayen kuma su ne hurul ain. Sai da Amina sai ta ga abin shimfiɗa fari an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa wanda ake kiransa dibaji. Sai ta ga ainihin mazaje, mala'iku ne Allah ya kawo su, suka zo ta shakkuli da su da siga irin ta mutane, siga irin ta Larabawa kenan. Haka waɗannan mala'iku suka zo, ta ga wato sintula a hannunsu, wato kofuna farare a hannayen waɗannan mala'iku. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lullaɓe ɗakinta, ita sai da Amina, Allah ya kare ta gare ta. Bakunan tsuntsaye na zuba rusu ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Sai da Amina ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Kuma kamar da yake mashahuri ne abin sanarwa, duk lokacin da aka halarci wannan kissa ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da mutum na muduri khasi. Dama muduri ami shi nurul akwan al-mutakawwinati, muduri ami nurul akwan al-mutakawwinati. Saboda haka muduri khasi sai da mutum yake a lokacin da aka halarci wannan kissa ta haihuwar manzon Allah, ana yin addu'a a irin wannan guri, kuma guri ne wanda yake musu jago du'a, ababen amsa addu'a ne. Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙaunar ahlul baiti gaba ɗayan su, da ƙaunar dukkanin sahabbansa, da girmamawa ga dukkanin matayensa, dukkanin bayan Allah na gari da suka zo wannan taro na wannan maulidi. Allah ya saka kowa da alheri. Sharu gaba ya ko Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya albarkaci zuriyoyinsa. Su waɗannan samari ko in ce magidanta, Malam Hamza da Malam Ɗayyau da mataimakansu, Allah ya saka musu da alheri. Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya ji kan magabatansu, Allah ya albarkaci wannan gida, Allah ya albarkaci wannan gari, Allah ya albarkaci wannan karamar hukuma ta Kiru, Allah ya haɗa mana dukkanin alheri. Matasa waɗanda suke raka mu birane da garuruwa daban-daban cikin Kano da wajen Kano, wanda ba wani abu muke ba su ba sai dan ƙauna, dan zatin Allah. Allah ya saka kowa da alheri. Yadda muke shiga ko ina, Allah ya ba mu shiga lafiya ta lafiya. Malam Bilal Liman, Allah ya saka musu da alheri. Kuma limamin gaba ɗaya da gidan su ma, Allah ya kafa gidan, Allah ya albarkar wannan gida farmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Saboda lokaci ya to, zan miƙa magana ga shi Sharif Abdullahi mana addu'a, sannan sai a yi mana izini saboda garin mu da ɗan nisa. Bismillah.
Alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Abubuwan da aka roƙa Allah ya amsa. Allah ya biya ainihin bukatun yadda kuka zo lafiya a kai ku gida lafiya tare da biyan bukatun ku albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatarsa alfarma wannan taro, alfarma wannan taro dan shi Allah ya biya bukatunsa. Allah ka yarda da mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka tsare gaban mu, Allah ka tsare bayan mu, Allah ka sa duk inda za mu shiga mu shiga lafiya, mu ta lafiya saboda manzon Allah. Allah ka ba mu ƴaƴaye na gari, mataye na gari, ka shirya mana su shirin addini, mu ma ka shirya mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan yi ga abin magana bakin wajen babana shi ma ya ce ya cika mana addu'a insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Shi Malam Aminu, Allah ya kare ka da manzon Allah. Allah ya kare ka da soyayyar manzon Allah. Da ahalin gidan manzon Allah. Allah ya biya maka bukatun ka duniya da lahira. Allah ya tashe ka a cikin tutar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin wanda suka zo wannan guri, mu ma Allah ya tashe mu a cikin wato tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha da salatul Fatiha.
Alhamdulillah, shehi Allah ya saka da alheri. Malam Aminu, Allah ya sarki. Mun shaida Malam Aminu masoyin manzon Allah. Inda muka shaida Malam Aminu masoyin manzon Allah ne, girma da mu da shi gaba ɗaya. Allah shaida mu masoyin manzon Allah ne. Dan halara ta Annabi Muhammad dan jikokin Annabi Muhammad, dan sahabban Annabi Muhammad. Kasan kuma inda malam ya yi ko Allah ya kawo mana zama lafiya. Allah dan albarkacin wannan maulidi da ake da Annabi Muhammad, Allah ya kawo mana zama lafiya. Barkan mu, Allah ƙara mana aminci. Dukkan inda malam zai je, Allah ya kiyaye shi, ya je da shi lafiya, dawo da shi lafiya. Kuma duk inda za mu je, Allah ya kai mu lafiya, dawo da mu lafiya. Dan albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabi. Allah kashi gida lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واعف عنا واعف عنا واغفر لنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وارحمنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Allah ya saka da
Allah saka da alkhairi.
Mala Hamza.